بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu sauraronmu da bibiyanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na maraba da ku a wannan majalisi fage na karatunmu cikin fiqhu aljawarih. Muna cikin karatu ne ƙarƙashin ladubba na cin abinci, ladabi, inda za mu tashi daga wa yukrahu littika inda al'akal. Ba a san mutum ya ci abinci yana rigingine. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la akulu muttaki'a, bana cin abinci na kishin gide. To bai kamata musulmi ya ci abinci yana rigingine hakan nan ba. Har ila yau daga cikin ladubba na cin abinci, qala wa yahrumu al-aklu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda. Ba a san mutum ya ci abinci, haramun ne cin abinci a kwanan zinari ko kwano na azurfa. Ba a cin abinci a waɗannan kwanakan. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la talbasul harira wala dibaj wala tashrabu fi aniyati dhahabi wal fiddati. Kada ku sha abin sha a kwano na zinare ko a kwano na azurfa. Wala ta'kulu fi sihafihima, kada ku ci abinci a kwano na zinare ko na azurfa. Fa innaha lahum fid dunya, domin lalle waɗannan nasu ne a wannan duniyar, mana na waɗanda ba mu'minai ba, waɗanda ba musulmai ba. Walana fil akhirah, mu kuma namu ne a lahira. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Qala wa aniyatil mushrikin, hakan nan kwanuka na waɗanda suke mushrikai ne, amma alladhina yashrabuna al-khamra, waɗanda suke shan giya, wa ya'kuluna al-khinzira, suke kuma cin naman alade, illa alla yajida ghayraha falyaghsilha. Sai dai in mutum bai samu wani wannan ba, to yana iya ci a waɗannan. Amma mutum ya mutane ne an san su da shan giya, an san su da cin alade, to mutum kada ya ci abinci a kwanakansu, kada ya sha abin sha a kofunan su. Tayu sun sha wani abin da ba a haramun kamar giya a ciki haka nan, ko sun ce naman alade a jikin wannan, to kada mutum ya ce sha, sai da in bai sama ba to sai ya wanke ya wannan. Amma in ba su shan giya, ba su cin naman alade, manzo sallallahu alaihi wasallam wani lokacin tawadda'a min mazadati imra'atin mushrika, ya taɓa karɓan gora ta fata ta wata mata wacce take mushrika ce, ya kuma yi alwala da wannan hakan. Da wannan muka kawo ƙarshen ladubba na cin abinci. Za mu kuma tashi a yanzu da game da fiqhu al-ma'kulat, ma'ana abin da ya shafi fiqhu na abin da ake ci. Menene ya halatta a ci, menene kuma bai halatta a ci shi ba. Qala al-ma'kulat, abin da ake ci, hiya kullu ma yu'kal min anwa'il at'ima, duk wani nau'in abu na abinci da ake ci to fa yana daga cikin abin da ake ce masa al-ma'kulat. Wa yushtaratu fil ma'kuli an yakuna halalan, sharadi duk abin da za a ci ya zama halal, ya zama halal, ya zama ba mai cutarwa ba, kuma ya zama halal, wa min kasbin halal, kuma an samo shi ta hanya ne wadda yake halal. Fama kana halalan lakinnahu min kasbin haram, duk abin da yake ainihinsa halal ne amma an samo shi ta hanya wacce take haramun ne, to wannan abin bai halatta, fala ya juzu aklu, ba a cinsa shi. Wa ma kana haraman la ya juzu akluhu walau kana min kasbin halal, duk kuma abin da aka haramta shi to bai halatta, baya halatta a ci shi ko da ko an same shi ta hanyar da babu laifi. Kaddara a ce a naman alade haramun ne wannan naman, amma sai wani ya ɗauka ya baiwa mutum kyautarsa, ba su yayi ba, kyautarsa aka bashi, to wannan baya taɓa halatta gare shi ya ci wannan hakan nan. Ya ce kalkalbi yuhda lahmuhu lil muslim, kamar kare Wani ya ɗau naman kare ya baiwa musulmi kyauta, ba zai ci wannan ba. Allah maɗaukakin sarki yana cewa kulu min tayyibati ma kasabtum. Wannan kuma zai ɗauke mu zuwa ga tattaunawa karatu game da anwa'ul ma'kulat, nau'o'in abubuwa da ake ci. Qala wal ma'kulatu thalathatu anwa', abubuwa da ake cin su ɗayan uku ne. Imma abin da yake hayawanat dabbobi, imma kuma nabatat abin da yake tsirrai, imma kuma abin da yake jama'at, abin da ta yiwu mutum ya ci, ko ya ci naman dabba, ko ya ci wani abu da ya tsiro daga ƙasa, ko wani abu da yake jama'at ne shi hakan nan. To za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Ƙala a nan yana cewa wal aslu fil hayawanati alhil ay yajuzu akluha. Asali game da dabbobi shine cewa halal ne cin dabbobin nan, sai dai dabbar da aka togace aka hana cinta hakan nan. Wannan mas'ala ce da maluma sun ƙara wa juna fahimta game da ita. Wasu maluman sukan ce al'aslu, asali game da ma komai shine halal ne sai in ka ga dalili da ya ce ba za a yi ba. Wasu kuma suka ce asali game da komai haramun ne sai dai in ka samu dalili da ya ce ka yi. Wasu kuma suka ce al'aslu fi ma yanfa'ul hillu, asali game da abin da yake zai amfani mutum shine halal ne wannan abin. Amma asali kuma game da abin da zai cutar da mutum shine wannan haramun ne. Suna kafa hujjoji da ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Ayoyi da Allah yake cewa lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah ne duk abin da ke sammai da ƙasai. To wannan suna nuna mallaka ne na Allah, to bai kamata ka taɓa abin Allah ba sai dai in ya maka izini. Sai suka ce to komai haramun ne sai dai in ka kawo dalili. Wasu kuma suka ce ai Allah mai sarki ya ce khalaqa lakum ma fil ardi, ya mana imtinani, ya halicci abubuwa da ke ƙasa domin ku, ya halicce su saboda ku, to kenan namu ne. Wannan ya nuna cewa kenan duk abin da zai amfani mutum to halal ne haka nan. To wannan dai saɓani ne, mas'ala ce mai girma mai tsawo a gurin maluma. Abin da yake nan shine wal aslu fil hayawanati hil, asali game da dabbobi shine halal ne, ay yajuzu akluha illa mastathna shari'u minha, sai dai abin da Allah maɗaukakin sarki ya togace ce banda kaza banda kaza banda kaza. Su ma karan kansu dabbobin sun kasu kusan gida uku. Su ma wal hayawanatu thalathatu anwa, dabbobi sun kasu gida uku. Wato addawab, na farko dabbobi da ake ce musu dawab. Wato samma alhayawanatul barriya, ana ce musu dabbobi na tudu kamar tumakai hakan nan. Na biyu kuma akwai dabbobi masu tashi kamar tsuntsaye kenan. Na uku kuma akwai dabbobi na ruwa kamar kifaye. To daga cikin dabbobi na tudu akwai dabbobin da aka halalta mana cin su, akwai kuma dabbobin da aka haramta mana cin su. Hakan nan ma daga cikin dabbobi na sama tsuntsaye akwai waɗanda aka halalta cin su, akwai kuma waɗanda cin su haramun ne. Hakan nan ma daga cikin game da dabbobi na ruwa hakan nan za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara da dabbobi na tudu na kwari. Qala ma yahillu lil muslimi min al hayawanati al barriyati, abin da ya halatta ga musulmi ya ci daga dabbobi waɗanda suke na tudu. Qala al aslu fil hayawanati al barriya al hil, asali game da dabbobi na tudu shine cin su halal ne. Al insiyatu minha wal wahshiyya, sawa'un dabbobi waɗanda suke na gida da ma kai waɗanda suke na daji hakan nan, wannan shine asali. Idan mutum ya ce kaza ba za a ci ba, to sai ya kawo dalili na cewa kaza ɗin nan an haramta shi ko an kyamaci cinsa ko ba a son cinsa hakan nan. Amma asal dabbobi na gida, dabbobi na kwari ana cin su kamar su raƙuma da saniya da tumakai da ma waɗanda suke na daji hakan nan ana cin su kamar su damo da raƙumin dawo al-zarrafa wal arnab da kamar zomo da ma'ana saniyar ma daji hakan nan.
Da wato ainihin sauransu duk suna kan zama halal ne ga mutum musulmi, sai dai abin da aka togace. Abin da aka togace nan za mu bayyana ka'ida a gurguje idan a karatunmu na gaba. Akwai ka'idoji kamar guda shida da suke killace mana su. Za mu takaita a nan tare da fatan za ku biyo mu domin ci gaba da wannan karatun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.